Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana ra'ayin shi dangane da wannan zanga-zanga da al'ummar Najeriya ke shirin fita. Zanga-zangar wanda 'yan kudu da arewacin Najeriya suka haɗa kansu a karo na farko domin gudanar da gagarumar zanga-zangar a ƙarshen watan nan, inda suka kasa jin maganar kowa, hatta malamai da manyan 'yan siyasa da ke ta kiraye-kirayen su dakatar da wannan zanga-zanga. To shi ma a nasa ɓangaren, tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tofa albarkacin bakin shi dangane da wannan batu na zanga-zanga. Da fari dai Kwankwaso ya ce mu yi amfani da ƙuri'a don sauya shugabanni maimakon zanga-zanga. Shi dai jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi wannan kira ga 'yan ƙasar da ke shirin gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa, inda ya ce da su yi amfani da ƙuri'arsu wajen sauya shugabannin maimakon fitowa zanga-zangar, a cewar Rabi'u Kwankwaso. Sannan Kwankwason ya ce ƙasar ta tsinci kanta a halin matsin rayuwar da take ciki ne sakamakon kasa ɗaukar matakan da suka dace da jagororin ƙasar suke yi. A yanzu haka Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana wannan ra'ayin ne cikin wata sanarwa da jagoran Kwankwasiyyar ya fitar. Ya ce har yanzu lokaci bai ƙure ba na yadda za a farfado da ƙasar da samarwa da al'umma abubuwan ci gaba na walwala. Ya ci gaba da cewa hakan zai yiwu ne kawai ta hanyar samar da shugabanci na gari da bin doka da kyakkyawan tsari da yin abubuwan da suka dace, inda ya ƙara da cewa abin takaici ne yadda halayen shugabanninmu na rashin iya mulki suka jefa ƙasarmu, musamman ma matasa, cikin yunwa da rashin tsaro da fusata, ta yadda har wasu daga cikinsu suka fara yanke ƙauna game da gyaruwar ƙasarmu, in ji Rabi'u Kwankwaso. Wasu matasan Najeriya dai na shirin gudanar da zanga-zangar lumana domin nuna damuwarsu akan halin matsi da tsadar rayuwa da sauran matsalolin da al'ummar ƙasar ke fuskanta. To sai dai Kwankwaso ya zargi gwamnatin tarayya da hannu a haifar da wasu matsalolin da ƙasar ke fuskanta. Sa bakin gwamnatin tarayya a batun sarautar Kano da tsige mataimakin gwamnan Edo da rikicin siyasar jihar Rivers da yi wa matatar mai ta Dangote zagon ƙasa da sace-sace da cece-kucen da yarjejeniyar Samowa ta haifar da rikici tsakanin Sanata Ali Ndume da APC da rashin tsaro da sauran miyagun laifukan da za a iya kauce musu na daga cikin misalan abubuwan da suka haifar da matsalolin da ake fuskanta a ƙasar, inji Kwankwaso. Sannan jagoran NNPP ya ce duk da cewa zanga-zangar adawa da tsadar rayuwar hanya ce da matasan za su nuna wa shugabanni damuwarsu, amma ya ce yana da kyau matasan da ke shirin gudanar da zanga-zangar su sanya muradun ƙasar a gaba fiye da komai. Ya ƙara kira ga matasan ƙasar su zama masu haƙuri da gwamnati ta hanyar ba ta duk wata dama da goyon baya domin ta cimma nasara. A ƙarshe, duk shugabannin da suka gaza muna da dama a matsayinmu na 'yan ƙasa mu yi amfani da ƙuri'unmu don zaɓar wasu da muke ganin za su kawo mana ci gaban da muke buƙata, in ji Kwankwaso. Kwankwason ya yi kira ga masu shirin gudanar da zanga-zanga su yi la'akari da abin da zanga-zangar za ta iya janyo wa ƙasar, don haka ya ce su haɗa kansu wuri guda cikin lumana su yi amfani da ƙuri'unsu don kawo wa ƙasar sauyi ta hanyar zaɓar shugabannin da suka cancanta. Duk da cewa tsarin dimokuraɗiyyar ya bayar da damar zanga-zanga, a wasu lokuta tana zuwa da wasu matsaloli. A baya mun ga yadda munanan abubuwa suka faru sakamakon zanga-zanga, inda har aka kai ga tashe-tashen hankula da suka janyo asarar rayuka da dukiyoyi. Ya ƙara da cewa idan irin waɗannan abubuwa ya sake faruwa, babu abin da zai haifar wa Najeriya sai ƙarin matsaloli da rikicin ƙabilanci da rarrabuwar kawuna. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.